Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun wato takaitaccen lokaci mun wato karanto muku wasu labarai na wato satin nan, inda jaridu wa jaridun wato Aminiya da kuma Leadership Hausa suka wallafa labaran ƙarshen sati. Wato fata barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, Fa'iza, tare da fatan an sha shayi cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillahi, ka san na sha shayin, gashi na har ban gama sha ba, har ina neman in dan sarki sakamakon yadda shayin ya kai mun.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, a yanzu dai muna tare da shi bakon namu, wato Injiniya Muhammad Magaji, wanda aka fi sani da Yaya Gombe. Ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Barka da shigowa.
Sannun ku, Abdulwahab.
Na Abdul Fattah.
Abdul Fattah.
Abdul Fattah, na kwana.
Lafiya kalau, ranka da tare da fata an zo ya iyalai. To masha Allah.
Alhamdulillah, da fata an shigo lafiya.
Na'am, to a cikin muhimman labaran bari mu dubi jaridan wato Rumbun Fa'iza, inda ta rawaito wani labari da yake cewa an samu wato a masu kwacen waya sun rikita jihar Kano, inda aka kama wani yake cewa har ma ya saci wayoyi akalla guda 20, inda ake tambayansa ko me yake da kuɗin, yake cewa yana sayan tabar wiwi ne da kuma sauran kayan maye. Idan ka kalli wannan labari din, sannan kuma akwai labarin da yake nuna cewar jihar Gombe jiha ce wanda tafi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya, wanda aka samu wato raguwar aikata miyagun ayyuka a cikin jiha din, kamar yadda ita wato masu ba da shawari kan harkokin tsaro da zaman lafiya da kuma mutuwa da dai makamantansu suka wallafa, inda har ma aka abaci jihar Gombe ta ce lamba ɗaya a wajen zaman lafiya a jihar Gombe din. Baya kafin mu zo jihar Gombe din, bari mu fara da jihar Kano, kasancewa ta tumbin giwa, inda kuma labarin ya fi ta'allaka da abin shafi matasa din, wanda kuma haka din ma za mu zo mu tattauna da shi a cikin labarin jihar Gombe din. Idan ka dubi kwacen waya da kuma sace-sace da ake musamman ma a tsakanin matasa, wanda har yau ga cewar an kama matashi yana iya cewar idan ya sai da ma wayar yana sayan kayan maye ne da wannan kuɗi din. A gefe guda kuma idan ka dubi jihar Kano, jiha ce wanda Allah ya albarkace ta da ɗimbin mutane, yana ɗaya daga cikin arziki na ƙasa shine ta samu yawan mutane. Sannan kuma da ikirarin da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi suke yi domin magance matsalar wato matsalar zaman banza da kuma inganta harkan ilimi da kuma taɓarɓarewar harkan tsaro a Najeriya. Idan ka kalli duka waɗannan abubuwa ɗin, ka kalli waɗannan matasa ɗin masu tasowa, da musamman kan maganan wannan labarin da ita babban labarin kenan a Aminiya, wanda rukunin kamfanin jaridar Daily Trust suke wallafawa, ta rawaito wannan labari na batun maganan kwacen waya da ake, wanda ɗaya daga cikin wanda aka kama din ma yana maganan cewa in ya sayar yana wato shaye-shaye ne da kuɗin.
To, assalamu alaikum, Abdulwahab.
Abdul Fattah.
Abdul Fattah. Al'amarin abubuwan dai da ban tsoro. Kullum abubuwa na rashin zaman lafiya, shaye-shaye sai ƙara ta'azzara yake. To wannan dai abin da yake jawo shi duka barin tarbiya ne. Tarbiya kuwa ita ce dama jigo na seta ƙwaƙwalwan ɗan adam. In babu wannan tarbiya, to an rasa komi. To masu ba da gudunmawa a tarbiya suna nan kusan mutum biyu ko zuwa uku. Na farko dai iyaye suna da ruwa da tsaki. Na biyu hukuma suna da ruwa da tsaki. Hukuma sun kasu kashi biyu. Akwai na ɓangaren a makaranta inda ake koya ainihin yaran tarbiya daga farkon tasowansu na nursery school zuwa primary school, secondary school, har zuwa babbar makaranta ta university ko ta polytechnic ko ta college of education. To a wannan matakan na farko, in har iyaye ba su sa ƙaimi wajen yaransu ba, to duk abin da su malamai za su yi ko kuma gwamnati ba zai tasiri sosai ba, saboda na iyaye shine ake kira a turance primary aspect.
So na hukumomi yana zuwa secondary aspect.
Na'am.
To ina ka samu primary aspect, kamar a engineering ne an samu solid foundation. Amma in ba samu solid foundation ba, tankar foundation ne da toka. Yayin da aka foundation da toka kuma baya da wani inganci.
Na'am.
Don haka dole iyaye su jajirce su san me Allah ya dora musu na haƙƙin tarbiyyar da 'ya'yansu.
na haƙƙin tarbiyyar da 'ya'yansu.
In fa har ka san za ka haifa baka ba shi tarbiyya ba, wallahi a wajen Ubangiji ba ma amfanin haifar.
Na'am.
Da haifar yuyuyu wanda ba su da amfani, gwanda ka samu ɗaya a kwara.
Na'am.
So don haka ina jan hankalin iyaye su dukkan yin mai yiwuwa su tabbatar da sun tarbiyyar da 'ya'yansu, su ba su ilimi ingantacce daga na addinin su zuwa na zamantakewan duniyar su da primary school, secondary school da sauransu. In suka yi wannan, to zai zo wa gwamnati cikin sauƙi da malamin duka. Amma in ba su ba da tarbiyyar daga gida ba, yaro zai je makarantar ma malamin na masa magana ya ce, "Kai, ni fa iyayena ma haka suke bari na, amma kai ba yadda zaka ka gaya mu abin da raina baya so." To don haka dama ta farko ita ce iyaye a gida su biyowa yaran su tarbiyya. In suka ba su, an samu gini daga ƙasa sai saman ya kyau. Yayin da aka samu tarbiyya mai kyau daga ƙasa wajen iyaye, malamai kuma ya zo musu cikin sauƙi. To malamai su kansu su ji tsoron Allah, su san cewa iyayen nan ba sa son yaransu ba ne, suna son yaransu suka ɗauke su don a tarbiyyar da su. Don haka malamai su ji tsoron Allah, su ɗauki 'ya'yan jama'a tankar 'ya'yan cikinsu, san cewa amanoni iyayen nan suka ba su.
Suka kai su makaranta.
Allah ko ya riga alkawarin cewa duk wanda ya kare amanar wani, Allah Ubangiji zai ba shi rahama mai kyau. Wanda ko ba zai iya kare amanar wani ba, to alal hakika yana tare da fishin Ubangiji.
Ba shakka.
Abin bakin ciki, ka duba abin da ya faru a Kano kwanaki, Fa'iza, yarinya ɗaya shekara 5, wai malami iyaye sun ɗauki ya sun bashi ya ba ta tarbiyya da sauransu, sai saboda lalacewar gurɓacewar da kuma cin hanci da rashawa, saboda kuɗin abin duniya da son zuciyarsa, ya ɗauki 'yar mutane ya je kashe ta, ya daddatsa ta, ya je binne ta. To wani al'amari yana da ban tsoro, yana da ban kunya, yana da ban kasawa wa har malamai za su aikata haka. To ya Allah Ubangiji ya shiri mutane masu tunani irin wannan.
Na'am.
Allah kuma ya kauda mana a irin waɗannan mutane a danƙa musu amana. Su yayin da malamai suka lalace, al'amarin ƙasa duk ta lalace.
Na duniya ma gaba.
Na duniya baki ɗaya. Don malami, yayin da ilimi ya inganta, a matasa suka samu ilimi, to ƙasa sai ta samu ƙarfin tattalin arziki, ta samu zaman lafiya, ta samu karɓuwa a wajen sauran ƙasashen duniya. Da zarar kuma wani aka rasa wannan duka, to wallahi ƙasa ta mutu. Domin a kullum matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Kowace al'umma.
Don suna kama yawan jama'a na kowace ƙasa, kusan kashi 65, biyu bisa uku na kowace ƙasa a duniya kusan matasa ne.
Kaga ko duk ƙasar da matasarta suka gyaru, ƙasar ta gyaru.
Ta gyaru. Yayin da matasa suka lalace kuma, ƙasa ta lalace. Don haka a matasa, ku ji tsoron Allah. Matasa, ku san cewa mafi yawan mutane da suka fi ku shekaru su sun kusan tafiya. Ku za a bari a baya. In ƙasar ta lalace, ku ta lalacewa da 'ya'yanku da jikokin. Don haka ku ji ƙoƙari ku nemi sana'a, ku nemi abun yi, kada ku raina sana'a komin kashinsa.
Na'am.
Yawan jama'a ya kai ga ba kowa sai ya dogara ga gwamnati ba. Kowa in ya dogara da kansa, kada ya raina karamar riba, ko da naira 50, 100, 200, 500 kake samu yau da kullum, wataran kai ma mai badawa ne.
Ba shakka.
Jama'a da yawa kuma za su zo su amfana da kai.
Insha Allah.
Kada ku raina karamar sana'a, ko da aski ne, ko da walda ne, ko da plumber ne, ko da electrician ne. Wannan abubuwan da kuke gani kuna renawa, wasu sukan barin wata ƙasa ma su zo wata ƙasa don su yi ta. Yau da kullum sai ka ga cewa ka mallaki gida, ka mallaki iyali, kana tallafa mutane, har ma ka ba da scholarship in baka raina wannan sana'ar ba. Don haka matasa, ina jan hankalinku, shashaye ba hanya ba ne mai kyau. Jami'an gwamnati, ku ji tsoron Allah wanda aka ɗora muku hakkin kula da shigowa da waɗannan ƙwayan, tunda a Najeriya ba a Najeriya ake ƙwayan nan ba, shigowa take.
Immigration, custom, NDLEA, 'yan sanda, sojoji, a civil defense, ku yi ƙoƙari ku sa ido sosai, ku san cewa Allah ya ɗora muku wani babban nauyi na kare ƙasarku. Kada ku yi tunanin kanku, iyalinku, ƙasar ita ce gaba. In ƙasa ta zauna lafiya, za ku zauna lafiya. Amma kuna tunanin kanku, ba miliyona kuke ko multibillionaire kuke, ba za ku iya cin kuɗin ba, ba za ku iya hawa mota mai kyau ba, za ku iya zama a gida mai kyau ba. Sai dai ku dogon gida kamar prison, wanda bayan kun sa dogon gidan ma sai ku sa wutan electricity fence a sama, wanda duk wanda ya faɗa kai iya mutuwarsa kenan. To wannan ba iyaka ba ne. Kuna cikin ma in rashin aikin yi yayi yawa, to za a iya samun ku a ciki. Don haka ma ku riƙe amana, ƙasa ta yi kyau, kowa ya bacci da ido biyu da sauransu. To wannan shine babbar abin da nake son ce akai.
To ranka ya daidai injiniya, bari mu duba jihar Gombe daga jihar Kano din, inda aka bayyana jihar Gombe a matsayin wacce tafi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya.
Ka ce mu Leƙa kawai jihar ku. Tunani yau zan ce an mun taron dangi a tsakanin Gombawa.
To lalle fa. To haka ne.
Su ai Gombe da Katsina duk kusan abu ɗaya ne.
Lalle fa.
Don mu ma muna da inuwa Katsina.
To ka gani?
Ne ba wani abu da ke ba a wajen.
To wannan haka yake. An bayyana jihar Gombe a matsayin wacce tafi kowace jiha zaman lafiya a ƙasar nan saboda wasu kwakwaran dalilai da wato tsaro da suka sa wato ta yi wa tsarorin ta fintinkau. An bayyana hakan ne a cikin wani rahoto daga kafar wato labarai ta Eons Intelligence ta wallafa, kafar da ke nazari kan ba da shawarai kan harkokin tsaro, musamman na miyagun laifuka da kuma batutuwan siyasa da tattalin arziki a Najeriya. Sannan kuma a tsawon watan na Janairun shekara ta 2022, rahoton ya duba alƙaluman aikata miyagun laifuka ne kamar wato garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuka da ke haifar da wato kashe-kashe na jama'a, inda kuma rahoton ya gano cewa jihar Neja ta fi kowace fama da matsalar wato aikata miyagun laifuka a ƙasar nan a watan Janairu, inda a tsawon watan aka yi garkuwa da mutane kusan 396 tare da kashe jimillar mutane 267. Kuma jihohin Zamfara da Kaduna da ke yankin arewa maso yamma suka kasance na biyu da na uku. Duk da cewa Gombe tana da iyakoki da jihohin da ke fama da matsalar 'yan ta'addan arewa maso gabas, wato jihohin Borno da Yobe da Adamawa, jihar ta ci da kasance cikin kwanciyar hankali, inda ba a samun ko asarar rai guda ko garkuwa da mutane a tsawon watan nan na Janairu. A wata sanarwar kakakin gwamnan, wato shi Ismail Obama ya fitar, ya bayyana cewar wannan mataki ba haka kawai ya faru ba, sai da bisa kariya da taimakon Ubangiji da kyakkyawan manufofi da mataimakin wato matakan tsaron da gwamnatin wato gwamna Muhammadu Inuwa yake ɗauka. Idan ka dubi wannan labari din da ita wannan jarida ta wallafa din, me za ka iya cewa kai?
To alhamdulillahi, a zaman lafiya abu ne mai daɗi, daɗin ji da sauransu, abun murna ne. Sai a gode wa Ubangiji da ya bai wa Gombe State zaman lafiya, da fatan sauran jihohi 36 da kuma FCT Abuja su ma za su samu irin wannan. A jajircewa na shugabanni yana da kyau. Yayin da mutum ya jajirce, sai Allah ya taimaka masa. To wani albishir da aka yi, to muna wa shi gwamna a taya murna da jama'ar Gombe da kuma sauran jihohi da suke kewaye da su, da fatan sauran jihohi ma za su samu irin wannan. To alal hakika abin da ke kawo zaman lafiya ba wani abu ne, jajircewa na shugabanci ne. Dama in aka samu shugabanci na gari, to sai zaman lafiya ta biyo baya. To wannan ya nuna cewa shi gwamnan da jami'ansa duka suna nan idonsu a buɗe, a kunnensu a buɗe, idonsu ko ina daga hagu da dama suna dubawa. So suna ƙoƙarin su biyo matasa aikin yi. Yayin da matasa suka samu aikin yi, to duka abubuwa na rashin zaman lafiya zai ragu. Saboda dama kamar yadda na gaya muku, matasa su ne ƙashin arzikin kowace al'umma, ba Najeriya ba, kowace ƙasa a duniya. To yayin da suka samu abin yi, to ba za a samu tashin tashin hankalin ba. To don haka abu ne mai kyau gwamnatin Gombe, wannan shaida da security agent suka baku abin murna ne, a taya ku. So ku ci gaba da abin da kuke yi na haka din, yana da kyau.
To masha Allahu, baya ga batun wannan, mu duba tarka-tarkan da yake faruwa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, inda aka samu wata bayar Allah wanda ta shekarunta ta manyanta, wato Ladi Cima ko, Faiza.
Mm, ba shakka.
To wanda ke ta manyanta a cikin harkan fina-finai din, wanda aka samu wato kafar yada labarai ta BBC ta yi hira da ita, inda a cikin hira ta take bayyana cewar idan ta yi fim akan biya ta naira 2,000, wata rana 3,000, wata rana 5,000, amma kawai 3,000, 2,000 ma shi tafi ambata. A cikin hiran bayan sun yi kuma sai aka tuntubi su waɗannan masu hannu da tsaki a cikin harkan fina-finai, wato musamman daraktocin nan da suke shirya fina-finai nasu, Ali Nuhu da kuma Falalu A Ɗorayi, inda suka yi maganar cewar ba gaskiya ba ne cikin maganar da take faɗa. Sun san cewar wasu sai iya cewa, sai Ali Nuhu ya ce magana ya kamata ta ce wasu, domin ya san cewar akwai wasu da za su iya biyan haka din, amma shi gaskiya ko da aikin da suka yi a baya bayan nan ma yakan Falalu A Ɗorayi ya ce shi bai taɓa bata ƙasa da naira 20,000 ba. Ali Nuhu ya ce aikin da suka yi ma da ita naira 40,000 ya bata. Sannan kuma aka samu shi Naziru Sarkin Waka, wanda shi ma fitaccen mawaƙi ne, shahararren mawaƙi ne, kuma shi ma yana harkan fina-finai, ya fito yana magana cewar Ali Nuhu da Falalu A Ɗorayi su ji tsoron Allah. Idan abin da ya sa muka shigo da labarin muka ɗauke shi a matsayin abin da za mu tattauna a kai shine ganin da ake wasu masu shirya fina-finai din a matsayin wasu mutane na wanda ake koyi da su. Sannan kuma a gefe guda, musamman ma yara matasa da suke tasowa a industry din, za ga yarinya wanda bata fi shekara 2 da fara da shigowa cikin industry ba, za a ganta da manyan wayoyi da manyan gidaje da wasu manyan motoci da kadarori dai da dama.
Ba shakka. Manyan motoci.
Shin ina waɗannan, menene bambancin su waɗannan? Tun daga wannan matan ta karar da kusan rayuwarta a harkan shirya harkan fina-finai, akan saka ta a cikin fina-finai da dama da suka fito a ciki. Ina gizo ke saka?
A rasa adalci, a rasa daidaituwa al'amarin.
Na'am.
Ba a al'amari a shugabanci na ko menene ya kamata a samu adalci, a samu daidaituwa tsakanin ma'aikatanka da kake bewa a damar su maka abubuwa daban-daban, tunda mutum ɗaya ba zai iya komai ba, kowa da ɓangaren sashinsa. So kowanne ne ka bashi daidaituwan wajen biyan su hakkinsu, kada ka bambanta wani bisa ga wani. In kai haka ba za ka samu albarkar abin da kake neman ba. Don haka ina neman su daraktoci su ji tsoron Allah.
Na'am.
In suna son Allah sanya musu albarka akan abubuwan da suke yi na faɗakar da mutane. Abubuwa ne masu kyau, saboda faɗakarwa na 'yan fim yana taimakawa wajen gyara tarbiyyar mutane in har suka yi shi bisa ga koyarwar addinin Musulunci. Yayin da suka yi shi ba bisa ga koyarwa kuma sai dai bata tarbiyyar mutane, a maimakon ya gyara sai dai bata. To don haka daraktoci su san cewa su ne shugabanni, kuma yadda aka ce shugabanni na sama kamar shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, Allah ɗora musu wakilci a doron ƙasa. To kuma su su sani a nan gidan fim ɗin fa su Allah ɗora wakilcin. Don haka su adalci, yayin da suka yi adalci sai Allah sanya albarka a cikin industry su na house a wannan a Kannywood ɗin.
Na'am.
Yayin da suke rashin daidaita su, suna rashin adalci, Allah ba zai ba da albarkar cikin ba. So don haka su ji tsoron Allah, da masu ƙananan shekaru mata ko maza da masu manyan shekaru, a ƙoƙari a biya kowa hakkinsa. Rashin haka akwai zalunci. Allah kuwa haranta kansa zalunci, baya kuma tare da wanda yake zalunci.
Na'am.
Bayan da zan kira.
To ai duba da yanayin zaka ga masu shekarun, zaka ga su ne zaka ga kaman ko da yaushe suke komawa baya, masu tasowan kaman kuma koyaushe su ne suke yin gaba. Inda kuma wato su in aka ji wato a lissafin da ake na kowane fim in aka yi, kowace kuɗin da ake ɗauka a bata, zaka ga kusan lissafi ne ɗaya, ba a kaman bambanta a ce wannan kaza kuɗi kaza kuɗi kaza da sauransu. Sai ake ganin cewa matan masu tasowa suna samun kuɗin su ne ta wani hanyar da bai dace ba, wanda a maganganun da mutane suka dinga yi a shafukan wato yaɗa zumunta, inda na ga wasu rubutu akan ce matan suna samun kuɗin su ne ta hanyar da bai dace ba, wasu suna yin abubuwan da bai dace ba wajen ganin sun yi kuɗi, shi yasa a koda yaushe suke yin gaba, har wasu suna fin wato masu shirya fina-finan ma kuɗi, wato waɗanda ma ke biyan su su suna ma zarce su a kuɗi.
To a duka dai a koma kan shugabanci ne. In daraktocin sun daidaita shugabanci, wannan abu duk ba zai faru ba. Ai wannan abu ya zama to tankar cin hanci ne da rashawa a cikin gida na a Hausa industry din. So in akwai shugabanci mai kyau, Yayin da kika zo da kowace irin tarbiyya, in mai kyau ko mara kyau, in an zo cikin industry din, in tana da kyau dole ka dawo mai kyau. In ma ka zo da tarbiyya mara kyau, in ka zo cikin industry za a tadda mai kyau. To yayin da aka ce duk wanda ya fim iri kaza yana da 30,000 ko 20,000, su shugabanni su tabbata sun ba da din. Kada a ce don wannan tana da ƙarancin shekaru za a bata fiye da wannan. In aka haka ba adalci ba. Dole su daidaita. So laifin duka ya koma kan shugabanci, su ƙoƙari su daidaita al'amarin.
To baya ga labarin nan kuma, mu leƙa jihar Bauchi, inda aka ga wani jirgi wanda ba a tantance wani jirgi ba ne, inda yake ta shawagi a jihar Bauchi, inda ya razana al'ummar jihar. Sannan kuma gwamnan ya yi kira na cewa lalle lalle a binciko wannan jirgi, inda kuma su jami'an sojoji suke cewa ai already suna gabatar da binciken wannan jirgin daga ina yake. Idan ka kalli wannan lamari, wato lamarin yanzu dama jirgi yana iya shiga wani gari, yana iya tafiya sararin samaniya ba a san daga ina yake ba da dai makamantansu.
Ba tare da an san daga ina yake ba ko kuma menene.
Eh, haka yana faruwa domacin ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya a rashin zaman lafiya ya yi yawa.
Na'am.
Yayin da shugabannin tsaro suke tafiyar da abubuwansu na sirri, ba dole sai sun gaya mutanen gari cewa za mu zo muna binciken wasu mutane gurɓatattu wanda suke so su aikata abu na laifi ko wani abu ba. So dole za su, saboda sirrin ƙasa, za su yi abinsu su ya su ba tare da mutanen gari sun sani ba.
Amma wannan jirgin kamar ba na jami'an tsaro ba, tunda su jami'an tsaro sun ce suna bincike. Kaga kenan su ma ba san da jirgin ba.
A to, akwai abubuwa da yawa na sirri, na sirrin ƙasa, ba dole sai sun fito fili sun gaya mutane a fili ba.
Na'am.
Suna iya ɓoye abinsu su ce suna binciken, amma suna neman wani abu na laifi watakila da za su bincika. Bayan haka, ƙasar Bauchi da ƙasar Gombe duka, a gwamnatin Muhammadu Buhari tana ƙoƙari su gano mai da sauransu. To yana ɗaya da cikin hanyoyi ko amfani da jirgi na drone ko kuma physical jirgi na survey da sauransu, duk ba mamaki watakila irin wannan abubuwan ake yi.
Ana kyautata zaton haka.
Ana kyautata zaton haka.
Na'am. To baya ga wani labari din, mu dubi labarin nan da yake ta yawo tun shekaran jiya zuwa jiya, na wanda na ji kai ma kana waya abin ya shafe ka, na gurɓataccen man da aka shigo da shi cikin Najeriya.
A alal hakika wani al'amari da ban tsoro.
Na'am.
A gwamnati da shugaba Muhammadu Buhari, wanda a tunaninmu gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce mai bibiya da kuma duba abin da zai je ya dawo. Amma abin mamaki a ce mai ya shigo har vessel guda, cikin vessel guda ko yana ɗaukan sama da tanki da yake ɗaukan 33,000 liters sama da 300 zuwa 450. Kaga wannan mai ko ba kaɗan ba, a ce ya taso daga wacan ƙasa har ya shigo Najeriya, har ya shigo an sauke shi, har an fara saida. To wannan akwai abun dubawa. A Malam Abdulwahab, abin da ke faruwa, mai in ya taho daga wata ƙasa, kafin ya shigo territoryn ruwan Najeriya, akwai abin da ake kira high sea, can saman teku. A nan sai jami'ai na PPMC, Pipelines Products Marketing Company, a su wata ɓangare ce daga NNPC, Nigerian National Petroleum Corporation, wani ɓangare ne, reshe ne nasu na kula da man da saida shi da ajiye shi.
Na'am.
Da su da Navy na ƙasa, wanda su dama akan ruwa suke zama, ba ruwansu da shiga cikin ƙasa, bakin ruwa ne zaman su. Akwai wanda ake kira DPR, Department of Petroleum Resources. Su Department of Petroleum Resources su suna nan kamar sojoji ko 'yan sanda na gidan oil industry. So duk wani lasisi da za a ba da, su wannan DPR su hakkin su ne da su. Banda su akwai jami'an ɓangaren NNPC kansu, jami'ai daban-daban kashi huɗu, wanda dole in mai ya zo sai sun je sun bincike shi, tabbacin kyansa, rashin kyansa, yawansa, ingancinsa, rashin ingancinsa. Daga high sea na farko an tabbatar komi daidai, sai taho cikin ruwan Najeriya. Waɗannan da na lissafa maka, PPMC, DPR, NNPC, Navy, su ma sake zuwa su bincika a tabbatar da ingancinsa, daga ina ya fito, ina ya zo, kwana nawa ya bari, yana da wannan lafiyan da zai iya A kai abin da suka rubuta a jikinsa da sauransu. Duka a tabbatar wannan. Ba an tabbatar da wannan, a kan ruwan akwai abin da ake kira jetty. Jetty shine tashan jirgin ruwa da yake saukar da mai.
Da yayo dakonsa.
Da ya dokonsa. To suna da wani dogon tiyo hose da duka abin da akwai abin da ake kira major marketers, manyan 'yan kasuwa na mai, kamar a ce Total, su Agip, su National, duka a Apapa suna da manyan-manyan tankunan su, rumbun adana man su.
Mansu.
Banda su akwai wanda ake kira independent marketers, 'yan kasuwa masu zaman kansu, kamar ɗin su AA Rano, AYM Shafa da su AA Oil.
Da su Rahamaniya.
Da su Rahamaniya, su Azman da sauransu.
Owando.
To su ma suna da nasu da ake kira farm house, suna nan duka tankuna ake a bakin ruwa. Bayan jami'an tsaro na Navy, PPMC, NNPC, DPR sun tabbatar da kyan man, sannan sai a fara a pumping din man ya bi ta bututun jirgin ya fada zuwa kan Rumbunan nasu, ko na Total ko National Con Oil kenan, ko kuma na Oando da sauransu.
wannan rumbu.
Ba an gama kuma sai a biya su ma independent marketers. Bayan ya je rumbunsu sai ya settling, su 'yan cikin gidan su ma suna da jami'an su na cikin gida su tabbatar da kyansa, a mai kyau ne ba gurɓatacce ba, sannan a ce an ba da damar a fara ɗaukansa. To ina waɗannan jami'an tsaron duke? Don haka muna kiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta tabbatar da bincike na hakika. Binciken da za a yi ba a yi shiru ba, binciken da za a yi a sake dawo da rahoto, a sake gaya wa 'yan ƙasa cewa ga abin da yake faruwa, domacin mai da yake zuwa Najeriya ba fa Najeriya kaɗai yake wa aiki ba. Ina tabbatar muku duk ƙasashen yammacin Afirka, daga su irin su Niger, su Cameroon, su Chad, su Benin Republic, su Togo, su Ghana, baki ɗaya a wajen namu yake sirarewa ya tafi wurin su amfani da shi. To a Najeriya kaɗai an samu asaran motocin da suka sha man, injin ɗinsu ya buga, wanda kickstarter su ya ƙone, wasu fuel pump ɗinsu ya ƙone. In ka haɗa asaran da ake yanzu haka ya ta sama biliyoyin kuɗi, ba ma miliyoyi ba, a Najeriya kaɗai. To wancan ƙasashen ma duka. To don haka gwamnatin tarayya, hakki ne a kanku a ku kula da lafiyar ƙasarku, jininsu, zamantakewarsu da kuma dukiyarsu. Muna jira mu ga abin da za ku yi.
Injiniya, idan ka ce a yi bincike kenan, akwai abin da ake zargi kenan?
Zargi ya tabbata, tunda mai an san cewa daga PMS shine petrol, AGO shine gas da manyan motoci suke amfani, DPK shine kanazir. To mai baya faruwa dole sai injiniyoyi da suka yi petrochemical engineering sun tabbatar da ingancinsa kafin a yi shi, a sarrafa shi, a kawo shi. To tunda an samu gurɓatacce kenan, ba a bi dokokin ba kenan. Tunda ba bi dokoki ba, cin hanci da rashawa ya fada. To ko gwamnati nan tana ikirarin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa, to don haka a tabbatar da wannan mu gani a ƙasa yanzu.
Na to a gurguje, muna da minti 3 da ya rage mana. Idan ka kalli jam'iyyar, sabuwar jam'iyyar da ita Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake shirin kawowa a ƙarshen wannan wata ɗin, ya kake kallon tasirin ita wannan jam'iyya ɗin?
To a gurguje, yanzu talakan Najeriya sun gaji da kowane irin fati, ko APC ne ko PDP ma, ko ma wani irin fati. A yanzu don APC da PDP, in ka duba ta fiskan gaba sai ga APC, in ka duba ta fiskan ba sai ka ga PDP. Dalilin sana faɗi haka, kusan mutanen PDP din su suke jujjuya kuma cikin APC a yanzu. To kaga yanzu dan Najeriya talaka ya buɗe idonsa, ya buɗe kunnensa, kada ya maganar jam'iyya APC, PDP ko ma wata sabuwar jam'iyyar da za su, a duba mutanen, menene kirkin ka, me kai a baya, me kake ciki yanzu, me za ka wa talakawa gaba. Saboda ƙasar in ba an samu mutanen kirki ba, ƙasar nan tana dab da ta nitse. Don haka dole ne mu samu jajirtattun mutane wanda son ƙasarsu shine damuwarsu, son mutanensu shine damuwarsu, ba son kansu ba, 'ya'yansu ko jikokinsu ba.
Muna neman masu kishin ƙasa shine babba. A bisa in fatin ya zo da kishin ƙasa, muna tare da ita 100%. In ta zo kuma babu kishin ƙasa, ba ma tare da ita. Kowane fati in ta ce za ta yi adalci, mu muna tare da ita 100%. Mu abin da talaka ke so shi muke so.
Don ba mu ita wannan sabuwar jam'iyyar, kana ganin za a samu duka wani ababen da kake magana?
To, tun da bata zo ba, Allah ya ce yayin da ake tunanin abu zai zo sai a masa fatan alheri. To muna fata ya tabbato cewa yana da alheri ciki, jama'an ƙasa za su amfana, za su fitar wa mutane kitse a wuta. Kuma muna fatan mutanen kirki su shiga ciki. Muddin kowane irin fati aka fito, ko gol yake, in ba mutanen kirki a ciki, wallahi ba zai wani tasiri ba. Fatan mu Allah sa mutanen kirki su shiga cikin fati, su zamanto su ne masu juya fatin. To ina kaka za a samu nasara babba.
To muna godiya. Faiza yake kalla, ina ganin za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan dai ba wani labari na tattare da ke ba.
A'a, to ina ga daidai na ya kamata mu je mu dan numfasa. Idan mun da sai mu ba masu kallon mu damar shigowa cikin shirin su ma a dama da su.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu muhimman labarai daga jaridar ta Daily Trust da kuma jaridar Aminiya, tare da jaridun da ake wallafa su a yanar gizo, inda muka karanto muku a cikin labaran kuma hada labarin da yake cewa an samu raguwar wato aikata laifuffuka a jihar Gombe, da kuma labarin kwacen waya a jihar Kano, da kuma magana da muka gangaro batun maganan a wato ita sabuwar jam'iyya ta su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da batun gurɓata mai, da kuma badakalar nan da yake faruwa a masana'antar shirya fina-finai, inda shi bakon namu ya yi ƙoƙari domin yi mana wato sharhi da kuma daidaita mana su labaran. Da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu daura. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mun tattauna ne inda da bakonmu akan labaranmu ne, inda ya mana sharhi akan wasu daga cikin labaranmu. Yanzu kuwa lokacin da za mu baku dama domin kuma ku shigo cikin shirin a dama da ku. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, tare da fatan muna kira idan za a kira, a kira ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani komai da martani akan kiran wani ba, tare da fatan kuma in za a kira mu dan a rage wato sautin talabijin saboda kar a zo karin ya dawo mana cikin shirya ya zama ba ma jin ku. Tare da fatan za mu tare mu kuma tsira tare, Allah taimake mu. Yanzu kan ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa kai tsaye. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Wa alaikum salam rahmatullah, da muke tare kuma daga ina?
Aminu Ismail daga Kano.
To Malam Aminu Ismail, barkanka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To lallai na'urar nan take ta tangarɗa.
To ina jin ka.
Yawa, eh muna ji, yawa, bismillah.
Sai ina yi wa babban bako zuwa cikin wannan shiri.
Na'am.
Na ji ɗan yi lokaci akan abubuwan da kuka tattauna.
Na'am.
Na farko akan maganar raguwar kwacen waya a cikin wannan gari namu na birnin Kano. Gaskiya ne, hakika an samu raguwar harka ta irin kwacen wayar 'yan daba suke yi a cikin birnin Kano ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Musamman sakamakon ƙungiyoyi na sa kai cikin unguwanni.
Masha Allah.
Wato ina nufin irin matasa 'yan kwamituttukan unguwanni sun tashi tsaye gurin daƙile irin wannan matsaloli da a cikin birnin Kano da kewaye kusan ɗaiɗaiɗaikun unguwanni ne za ka ga cewa ba su da waɗannan ƙungiyoyi na vigilante wanda za su magance irin harka ta kwacen waya da shaye-shaye.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillahi, wannan yana ɗaya daga cikin nasarar da aka samu muhimmiya a cikin birnin Kano. Wanda ina fatan wasu wuraren da in al'umma suna da irin waɗannan matsaloli a ce mutane za su hoɓɓasa su tashi tsaye gurin ganin cewa an daƙile irin wannan matsaloli, in Allah ya da ba mu kai da irin yanayin da muke ciki ba yanzu.
Alhamdulillah.
Yan tsokaci na biyu da wani kusan mun haɗa wata political thinking da ban bako.
Na'am.
Kwanakin baya ina da wannan shirin naku kun kira wani akan an tattauna akan siyasa.
A wani shirin daban dai a gidan ne amma
A wannan shiri ne irin wannan da yadda ake yi shi ma kuma na contributing ina ji a ciki. Wato gaskiya ne, jam'iyyun nan guda biyu, musamman APC da PDP, kusan su ne manyan jam'iyyu. Idan har mutane za su yi watsi da su ko kuma a'a za su bi cancanta, ba ruwansu da jam'iyya, su dubi wane ne na gari, ba sabuwar jam'iyya ba, ba tsohuwa ba, mutane su kalli wane ne na gari, wane ne zai iya deliver, wane ne zai yi wa kare hakkin al'umma. Insha Allah za mu fita da wannan halin da muke ciki na ko kuma in ce ko kuma kusan domination na two major parties. Mu da wata party yau, mutane su dubi cancanta, iya cancanta, wane ne zai iya delivering abin da mutane suke so, ba buƙatar kansa ba.
To Malam Aminu, tare da fatan za a taƙaita, wasu suna bisa layi.
To masha Allah. To akwai lokaci na ƙarshe da Allah afuwan da zan yi.
To a gurguje.
Na maganar an yi maganar wannan na 'yan Kannywood. Gaskiya ne, za ka ga akwai wasu da Su ake ba su abubuwa kaɗan haka, dan abin da ake ba su ɗan kaɗan makamancin haka. To ni ina son mata su fahimta, tun lokacin da ina jin abokin aikin ka ta ɗan tsokaci, za ga wasu ana musu zargin suna samun wasu kuɗi ne ta wata hanya ta daban. Hello?
Na muna tare da kai. Assalamu alaikum. To ina ta to shi Malam Aminu, tare da fatan zai sake dawowa a karo na biyu domin ya ɗauko wani bayani da yake so ya shirya kan batun su a 'yan Kannywood masu shirya fina-finan Hausa, kuma sai tangarɗar na'ura ya wani ɗinsa.
Ba shakka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka. Wa alaikum salam warahmatullah. Sautin akwatin talabijin ɗinka yana shigowa cikin shirin namu. To ina ganin tare da fatan za a yi mana afuwa saboda matsala da muka samu na na'ura, tare da fatan. Wa alaikum salam, barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Ibrahim Abdulkadir daga Borno State.
To barka da shigowa malam, ya menene gudunmawarka a cikin shirin namu?
So alhamdulillah, muna barka da zuwa da bako.
Na'am.
Injiniya Magaji Muhammad, abinda yake bayani akai shine gudumawa na akan maganan jam'iyya sabuwa da Kwankwaso zai doka. Sabuwar jam'iyya da ake cewa su Kwankwaso za su ciro.
Na'am.
In ka duba su Kwankwason nan, su suka yi PDP, su suka yi APC, yanzu kuma nan ta yi zafi za su ciro wata jam'iyya.
To.
Mu abin da muke so da 'yan ƙasa da kuma mutane talakawa, a daina duba mai ɗauko sabuwar jam'iyya, don Ali ne da Musa dama a nan su za su ƙara fita su je can.
To.
Kullum su ne, amma abin da ya kamata in su kishi suke na ƙasar nan da kuma irin abin da yake faruwa, mutumin kirki za su zaɓo mana, ba jam'iyya suke ɗaukowa ba. Ko ina ka gudu, wa'annan jam'iyyo guda biyu dama sun zama gagara ba ɗau. Amma abin da muke nema yanzu, halin da ƙasar nan take ciki, mutumin kirki ƙasar nan take nema. A taimaka a haɗu su ciro mutumin kirki. Kuma wallahi shugabanni na gari an san su. In ka fara daga kan wasu da suka yi ciyaman na local government zuwa senate zuwa rep zuwa gwamnoni a wasu ƙasashe, wallahi an san mutanen da ƙasar ne ta dame su, ba dukiyan ƙasar ba ne da 'ya'yansu su ɗebe su su kai su Turai. A'a, ƙasar ce a gabansu. Yaya talakawar ƙasar suke, yaya suke rayuwa, yaya suke tashi. Akwai wallahi wayanda suke da kwana da wayannan abubuwan a ransu, ba wanda wai kansu ba ne. Yau akwai mutumin da ya kai shekara 70, wallahi ka ɗauki gwamnatin ma ka bashi shekara 20, ba abin da zai ji daɗinsa. Domin in ka duba daga yadda yake ma, doktoci sun hana shi cin gishiri, wane ne, menene menene, amma shi damuwarsa ya tara kuɗi, to me zai yi da shi? Amma wallahi in aka samu mutumin kirki da zai kula mana da ƙasar nan, a duba halin da mutane suke ciki, mutane suna cikin mawuyacin hali. Akwai inda wallahi yanzu a ƙasar nan ba kai saka je kana cikin kwanciyar hankali ba, hankalinka a tashe. Abun daɗi ne, ni ina kusa da Gombe, yau ake cewa Gombe a cikin ƙasar nan tana cikin inda ake zaman lafiya, kuma haka ne, komin dare za ka yawo a ƙasan Gombe, ko ta ina ka je ka dawo. Mu muna makwabtansa, akwai inda baka saka yawo a cikin dare ba. Wallahi abun bakin ciki ne a ce yau bara ka bar garin ku cikin dare ka tafi wani gari, ka je ka yi wani abu ka dawo kana da abun hawan ka ba. Da rana ma kana tafiya kana tsoro. Mutane sun dawo kamar mujiya, tafiyar ma sai da lokaci ake ɗeba. Akwai lokacin da wani lokaci in ka zo ma za a ce ma an kulle gari kaza, ba a shiga daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Wai Najeriya ne wannan abu ai ya zama masifa. Sai dai addu'a, Ubangiji Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Allah ba mu shugabanni na gari, mu shine fatan mu. Kuma ku da kuke wayar da kan mutane akan wannan abubuwa da irin baki da kuke gayyata, Ubangiji Allah ba ku sa'a, Allah Ubangiji ya sa mu cimma burin abubuwa da muka sa a gaba na alkhairi. Kowa ya duba masu neman su daman damuwar su kansu, kamar yadda injiniya ya faɗa, ko ka yi gida fiye da ginin prison, wallahi tallahi dole ne wata rana in ba daɗi din, to wallahi zai zama ba daɗi din. To wallahi mu yi addu'a kowa ya samu zaman daɗi da lafiya, shine burin mu a ƙasar nan.
To muna godiya Alhaji Ibrahim, tare da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya.
Amin, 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 amin. Masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Hello?
Muna tare da ke, da muke tare kuma daga ina?
Barka da safiya, na gaji, an tashi lafiya?
Lafiya galau. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana ni ne mai gidanka ne, ina ta neman ku ne ban samu ba.
Na'am.
Daga Kano State.
To barka da shigowa, da ina gudunmawar ka, tare da fatan za ku ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinku.
Ok. Gudunmawa ta ita ce daman batun wannan gurɓataccen man da ake cewa yana tafiya a ƙasar nan.
To. Muna jin ka.
Eh, kaga gaskiya na ce wannan sakaci ne na gwamnati.
To ina ganin tare da duk da ma dai ba mu ji sunan ba, a gashi kuma wato na'urar naka tana ɗan rawa, ba ma jin me kake cewa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Suleiman daga jihar Adamawa, Yola.
To barka da shigowa malam, menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
Barka.
Tare da fatan za ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Okay.
Menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
A zan ɗauki abin da ya shafi shugabanci da aka faɗi a ƙasar nan.
Na'am.
Idan muka yi la'akari da yadda shugabanni ma mafi akasarin su ba su tafi da abin da ke faruwa da talakawa a wannan ƙasa ba. Sabili da in ka duba, in an duba daga arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tsaro ya zama abin da ya zama. So ni abin da ke bani mamaki shine su shugabannin nan babu mutumin da guda ɗaya kaga ya nuna damuwan shi. Su damuwan su ya za su tsare kan karagar mulki, suna riƙe da madafun iko, mafi akasarin su abin da yake faruwa. So mu talakawa a ƙasar nan, idan muka yi la'akari da yadda wannan abu na mutane za su sa kansu, babu makaranta mai kyau, babu asibiti, amma kullum in an waye gari su damuwansu ya za su yi su dare kan karagar mulki, kuma idan sun dare babu abu na kirki da suke ma mutane. So shi yan kasa mu yi la'akari mu duba shugabanni na gari, mu ƙoƙari mu yi zaɓen shugabanni na gari, ina ga shi ne mafita.
In fa ce ku zaɓi
To muna godiya, tare da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya.
Amina, Allah nuna mana.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Amu alaikum salam.
Tare da fatan zaka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Kana magana da Yakubu ne daga Nasarawa State.
To barka da shigowa Malam Yakubu, kwana da yawa.
Kana magana da Yakubu ne daga Nasarawa State.
Na ce Malam Yakubu, barka da shigowa cikin shirin namu, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gaskiya muna da shugabanni wanda ya kamata su rinka duba haƙƙin talakawa a kansu. Gudu.
Sauta ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Saboda gaskiya aka duba yanayin da ake tafiya a yanzu game da talaka mai neman na ci yanzu.
Na'am. To, shi.
Akan talakawa masu neman ci na yanzu, ba ma na anjima ba, na yanzu.
Na'am.
Aka duba yanzu aka shiga kasuwanni, za ka ga gaba ɗaya komai ya haura. A ce kuma yanzu nan muna da shugabanni wanda ya kamata a ce sun bayar da guduma akan maganan gwamnan price da za a sa. Yanzu kayan sufuri tsada, abin da za a ci tsada, talaka ba a iya samun abin da zai sa a bakin da na salati. Dan Allah da Annabi shugabannin mu su duba wannan, su zauna, yan majalisa su zauna su duba wannan, a mata mudu na gwamnati wanda talaka zai iya fita ya samu abin da zai ci, ko da ma sai ya tura kuskus ko kura ko fasa itace kafin ya ci. Ya kamata shugabannin mu su duba. Sai zaɓe ya yi ya kai na neman shugabanci, sai ga yana son talaka ya zo ya fara mai baya, da ya tafi sai manta da wannan. Dan Allah da Annabi gwamnatin Najeriya ku duba, ku duba, ku taimaka wa talakawan nan. Dan Allah da Annabi a sanar da shugabanni. Dan Allah da Annabi a yi A duba. Ni ne Yakubu Salu daga Nasarawa State.
To muna godiya, Malam Yakubu, da fatan za wani lafiya.
To, mai sunan babana ya faɗa abin da ya dame shi.
Lallai ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina? Lafiya kalau.
Ya gajiya, aiki?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, da magana da Abubakar daga Jalingo.
To barka da shigowa, Malam Abubakar, muryar taka sai ta yi wani iri.
Oke, ayya.
Yawa, to menene gudunmawar ka cikin shirin?
Eh, gudunmawa na a cikin shirin nan shi ne na ji cewa babban jiko zai kawo wani Rabiu Musa Kwankwaso. Yana so ya komi wani party. To mu dai gaskiya mu a gaskiya kuɗin arewa zai kama da rabuwan kai ne, ba wai yana so ya mu haɗa kai ba ne. In yana so ma ya haɗa kai, tun da shi ya yi PDP ya zo ya APC, a cikin su ya kamata ya tsaya a guda ɗaya, don in yake yanzu zai kama da wani party, mu ɗan arewa ne kawai za mu yi party nan, ko kudu ba za ta je ba wannan party ɗin. Ya kamata ya tsaya ya yi tunani da kyau kafin nan ya ce zai kama da party. Cancanta yanzu mu muke so a ƙasar nan, wanda muke so ƙwararre a cikin ƙasar nan shi ne, ba wai magana party mu muke so ba.
Mai kishi.
Yawa, sannan kuma magana na biyu a nan shi ne wato magana ƙarshen nan Ladi. Ladi dai ita sai dai da kwaɗayi da walakanci a tsufantar nan, bai kamata ma ta je tana shirya wani fim ba, ya kamata ta je ta zauna a gefe ne.
To ina ba sana'a ba ne?
A'a, ba sana'a ba ne. Lokacin su ya riga da shige, da a ce ana ɗaukar al'ada ne na tun asali sai mu ce sana'a ne. Amma yanzu wanda kake magana kake zuwa kake ci kake samu, suke samun kuɗi fiye da kansila, wani ciyaman na local government masu ya da gaske kafin ya samo ta. Sun san ina suke zuwa su je su samu kuɗin su. Amma kuma ka ga a gida a tsofan da na ina da suka samu wannan kuɗi da kuma ta zo na nema a gida ma wani in ya ji da sosai ta ma sai ko abin da ke da take shirin na yake ya ɗauka ya baka. Da fatan za ta su lafiya, yi juma'a lafiya, na gode.
To Allah ya sa.
Amin, amin.
Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda biyu, alabashi sai mu karkare shirin ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ka dai, da muke tare kuma daga nan?
Malam Abdul Fatah, barka da asuba.
To barka dai, aka maka Allah.
Yaya aiki?
Mun gode Allah, wa ake bisa layi?
Kana magana da Comrade Umar Aliyu daga karamar hukumar Tafawa Balewa.
To a jihar Bauchi, barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmawa wanda zan bayar yau a safiyar yau ɗin nan.
Sauti akwatin talabijin ɗinka yana sai ka ɗan rage shi.
To gudunmawa da zan bayar a safiyar yau
Na'am.
shine a game da na farko dai ina gaida babban bako shi injiniya.
Yana amsa.
To na gode.
Ina ji daɗi da maudu'in safiyar yau da aka shigo da ita akan abin da ya shafi tarbiyya, wadda kusan ita ce babban al'amari da matasan Najeriya aka samu koma baya a cikinta. Da kuma issue da ya shafi na batun maganar zaman lafiya, wadda ita zaman lafiya Hausawa suka ce tafi zaman ɗan sarki. Wanda muddin in an ce babu zaman lafiya, to tabbas ko da kaza ba za ka iya kiwata a gidanka ba. Wadda ita ne babban matsala da muka samu kanmu a cikin ƙasarmu ta Najeriya a yau, wadda muna buƙatar mu 'yan ƙasa mu haɗa karmu mu sa ƙasar a cikin addu'a. Sannan shugabanni da suke jagorantar mu a ƙasar nan, shi Allah Ubangiji yakan haɗa ka da mutum ne daidai da kai. Idan ka yi masa addu'a na alkhairi, to zai maka wakilci ta yadda ta hanyar da ta dace. Idan ko ka musguna mishi, to kuma zai treating ɗinka ta hanyar da ka musguna mishi, shi ma ya musguna maka. To wannan matsaloli da muka same shi na zagin shugabanni al'amari ne wanda ƙarancin tarbiyya ke kawo haka. Muddin cewa mun samu tarbiyya, tarbiyyar da ta dace, ina mai tabbatar maka shugabanninmu suna so ko ba sa so, dole ne su wakilce mu ta hanyar da ta dace. Sannan abu na biyu da zan yi magana a kai shi ne ga akan batun maganan ita zaman lafiya, maganan tarbiyya ɗin nan.
Ya shafi abin da ƙarancin ilimi ita ma takan kawo rashin samun cikakken tarbiyya ga ɗan adam, musamman mu matasa. To amma ina so in jawo hankali da ku yi ƙoƙari lallai ku tabbatar da cewa lallai gwamnati ta shigo ciki kamar yadda take iya bakin ƙoƙarinta wajen yin tarbiyyan 'ya'ya da al'umma a ƙasa.
Tare da fatan Malam Bakar zai dan takaita saboda lokaci.
Da su taimaka lallai. Yanzu gashi an shiga wani karni ne na biyan kuɗin WAEC na makaranta na yara ɗalibai. Wadda wallahi har yanzu ina mai gaya maka, a nan jihar Bauchi akwai makarantar da na ziyarce ta shekaran jiya. Duk gaba ɗaya makarantar wallahi ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin WAEC wallahi ba su wuce mutum 30 ba.
Na Malam Bakar, a takaita saboda lokaci.
Ko ba haka ba ne? To saboda haka gaskiya lallai a yi ƙoƙari a jawo hankalin gwamnati, a jawo hankalin matasa kamar yadda ake mai akan maganar tarbiyya. Duk da dai babu lokaci, ina da abubuwan da ya kamata in faɗa, amma lallai ina ma wa shi babban bako fatan alkhairi da kai Abdul Fatah.
To, muna godiya.
Ubangiji Allah ya kara muku basira da ita yar uwa da take tare da ku a wannan kafa don tattauna abubuwa da suke da muhimmanci.
Hada Fa'iza.
Ina muku fatan alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To injiniya, a gurguje, lokaci ya riga ya kure. Idan ka dubi kira kira, me zaka iya cewa?
To, ina ka duba kira dai duk dai a je a dawo dai maganar tarbiyya ita ce. Yayin da aka samu tarbiyya mai kyau, sai al'umma ta yi kyau. Tarbiyya in ta lalace, al'umma sai ta lalace. Don haka ina kiran iyaye su tabbatar da su sauke nauyin da Allah ya dora musu na tarbiyyar da 'ya'yansu. Gwamnatoci kuma su yi ƙoƙari su tabbatar da sauke nauyin da Allah ya dora musu, domin Allah ya ce su ne wakilan Ubangiji a doron ƙasa. Babban hanyar da za su fitar da wannan kitse a wuta shine su kau da jahilci, su kawo ilimi, su ƙoƙari matasa ɗin nan su ilimantar da su daga nursery school, primary school, secondary school a har zuwa university. Yanzu tun da matasanmu suna da yawa sosai, gwamnati ta yi ƙoƙari akan ƙoƙarin da suke yi, su rinka haɗawa da sana'a daga secondary school, sana'o'i suna koya yaran nan sana'a. Ba dole in kai karatu sai ka aikin gwamnati ba. In ka tashi da sana'arka, wallahi ana cewa ga aikin gwamnati kana cewa kai kasuwa, ana cewa ga aikin gwamnati kana cewa kai kasuwa, sai dai in zuciyarka ba ƙasar ke gabanka ba, kanka da iyalanka ne kake so ka je kai cin hanci da rashawa a cin gwamnati, sai dai in haka ɗaiɗaikun ku ba su da yawa. Kuma ina ga muku, talaka Najeriya a duk duniya ba wanda ya kai su tawali'u da tawakkali da haƙuri da jajircewa. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku musu adalci, ku ba su ilimi. In kun ba su ilimi, nauyi ya sauka kanku, ku bar su da kansu za su riƙe kansu.
To injiniya, muna godiya da gudunmawar da ka ba mu a wannan safiya, ta da fatan kuma idan muka neme ka a wani lokacin za mu samu damar wato zuwa.
Muna.